بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa yau safiyar ranar Laraba, 2 ga watan Rabi'u Sani. Jiya mun ce 30, ashe ya kama 1. To yau 2 ga watan Rabi'u Sani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 24 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasu littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 602 a shafi na 263, layi irgan sama na shida, a cikin layi na shida daga sama. Da muna maganan yadda alƙali ke sauraron shari'a. Dama farko dole ya san wane ne mai ƙara, wa ake ƙara. To muna kan mai ƙaran ne a lokaci ya halinsa, cewa idan alƙali ya gano wannan shi ne mai ƙara, to sai ya saurare shi. To shi ne, to da sharaɗin zai sa a saurari ƙaransa, sai ya da'awan wani abu da yake sananne, muhaƙƙaƙ, tabbatacce, ko kuma wani abu na haƙƙi. In ba haka ba za a saurare shi. Kan ce ina tsammanin ina bin shi kaza, a to wannan baka shirya ba, ko ina zaton shi ya man kaza, na haka an gittawansa lokacin, to wannan ba za a saurara ba. To sai ce wakafahu bi'tu wa tazawwajtu wa humila ala sahih. To idan mutum ya da'awan yana bin wani haƙƙi ko wani abu, to zai faɗi sababin da yasa ake bin shi. Kamar ya ce ya ishe shi ce na saida musu abu ne, to an gane sababin bashin cinikayya ne, hudda ce ta kuɗi, ko ta zawwaci, ko na aure shi ne kenan, kila sadaki ne bai gama biya ba, ko wani haƙƙi makamancin haka. To kuma ana amfani da cewa yin amfani da cewa na saida masa, ko na aure shi, ko na aura masa. To ana fasara wannan magana akan ciniki ne sahihi ko aure ne sahihi. Ba za a ce to ya aka cinikin mu ba, za a ce bai inganta ba, kawai za a kaddara ingantaccen ciniki aka yi. To yanzu mai ƙara ya kawo sababin da ya sa yake bin sa bashi, yake bin sa bashi. Ba kamar yadda kuma wani lokaci shi wani sababin za a gane amfaninsa wani lokaci idan aka kunso lalata. Wani lokaci za a ga bashi ne tsakanin mutum da wani na kasuwanci, sai ɗan yi masa taurin bashi, sai zai haɗa baki da wanda za su kama shi su kai shi kotu, sai su rubuta ya masa zamba gidan aminci ne kawai saboda a ɗaure shi. To kaga idan an je wajen alƙali zai ce to kai aka yi ce a ranka ɗaya mu'amala muka ta kasuwanci, bashi ya haye min. To kaga kes ɗin civil ne kenan. To an maganin shegantaka da a kunso. Wa illa in mai ƙaran bai faɗi dalilin da ya sa yake ƙaransa cewa yana bin shi kaza ba, fal yas'alhu al-hakim an sabab, alƙali sai tambaye shi me dalili, ya aka ka biyo shi kaza. To bayan ya gama da mai ƙara, ya ji abin da yake ƙara, ya cancanci a saurare shi, kuma ya faɗi dalilin da ke ƙara, to sun mu mudda'a alaihi, sannan sai waiwayo wajen wanda ake ƙara. Alƙali dama dole sai wanda ake ƙara. To kafin me zai ce ma wanda ake ƙara, sai Khalil ya bujuro maka da ma'anan waye ake ƙara, ya ake a gane mudda'a alaihi, wanda ake ƙara. Shine tarajjaha qawluhu bi ma'hudi aw asli. To kamar yadda ya faɗi a wajen mudda'i, waye mudda'i? Shine tajarrada qawluhu an musaddiqi. To shi kuma mudda'a alaihi shine wanda tarajjaha qawluhu bi ma'hudi aw asli, shine wanda maganarsa ya rinjaya bi ma'ahudin, saboda wani abun da yake ma'ahud, an saba, an san da shi. Ka misali, abin na hannunsa, to ga ba hannun mutum nawa ne ne, to shine zai iya zama mudda alaihi, shi zai zama wanda za a yi ƙara, wani ya zo ya ce claiming ɗin ba nashi ba ne. Ko kuma au asalin, ko wani abu asali na tare da shi kamar al'ada ko urfi da sauransu. Sai misali, sai ka zo ka tadda mutum biya sun buɗe sana'a, suna sana'a, wani yana sai da yadi, wani kuma yana sai da nama. Sai ga almakashi a tsakaninsu, wace da almakashi ko? To don haka inda za a yi rigima kan almakashi, to mudda ne wanda ake ƙara, to shine mai yadi, ma'ana shi ke kan asali nashi ne. Da haka yanzu mai nama shine mudda'i mai ƙara, saboda ya zo da abin da tajarra an musaddiq al'adance ba bai haɗa mahauci da almakashi. Da haka almakashi na mai yadi ne. Da haka idan mai nama ya ce nashi ne, sai ya kawo shaida. Kamar yaran ka ne a gida, da yaron da baka sa shi firamare ba saboda rigima ya ce fensilinsa ne, shi kuma wanda an sa shi makaranta ce fensilinsa ne. To yanzu wa mai ƙarawa ake ƙara? Kaga fensiri ne ɗan makaranta ne. Da haka ko kuma wannan ɗan firamare ne, wannan ɗan secondary school ne, ana rigima akan biro. Wani ta cewa biro, to yanzu wa ke mai ƙarawa ake ƙara? Wanda ake ƙara ɗan secondary school, biro nashi ne, shi a firamare fensiri ake amfani da shi. To shi da abin da yake nufi, haka ake gane ta hanyar gane mudda'a alaihi kenan. Na haka ko alƙali ne a gidansa, kada ya ci wannan karatu na su alƙali wani ne, a gida ma ana shari'a. To alƙali sai ce mudda'i bi jawabi, ya nemi amsar mudda'i, wanda mudda'a alaihi kai, wanda ake ƙara, sai ya ce to kai me zaka ce? In khaladahu bidainin aw takarrara bai'in. Anya amma anya ba akwai eh au asalin, amma ni ka akwai kalma ne a gurin a nan kile ya mistake. Shi kenan, haka yake, ba wata kalma. Shi ne bi jawabi, sai alƙali ya waiwayi wanda ake ƙara bi jawabi da ya ba da amsa akan maganar mai ƙara. Yanzu yana ƙaran kaza, me za ka ce? To amma sharɗi in khaladahu bidaini, idan ya kai ƙaran su cewa yana bin shi kuɗi ne ko wani abu makamantansa, sai in ya tabbata akwai hulɗa tsakaninsu na ko kaman bashi, au takarrara bai, ko kuma akwai hulɗa na cinikayya tsakaninsu, ba kuma sau ɗaya ba, an yi kayan sau biyu, sau uku, ya maimaitu. To shine har ma zai sa a ce mai mudda iya bashi wanda ake ƙara ya ba da amsa. An ba hulɗa tsakaninsu, ba abin da ya haɗa su tsakaninsu, to ba za a saurari wannan ma ƙarar ba ma. Ba za a ce mudda'i alai wanda ake mudda alai wanda ake ƙara ma ya ba da amsa ba, saboda to me ya haɗa su ma, ba wata hulɗa. Suna ba da misali kamar a zamanance a ce mai sai da yalo a hanya ya kai ƙaran gwamna ko hakiminsu yana bin sa bashin data yaushe ci satin da ya wuce, wanda ya shekara 2 akan kujera, da ma ya ce kafin ya zama gwamna ne, sai ya kile mai haɗa gwamna da sai data.
Da hudda.
Bashi ko.
An gane kuma ma bashi. An gane ko? To na gaba za a ce gwamna, to me za ka ce ba? Ina ba za sai akwai hudda ma tsakaninsu ko yiwuwar samun hudda. To in akwai hudda tsakanin shi ne za a tambaya. To ita huddan ya za a tabbatar da ita? Ya ce wa in bi shahadati mar'ati, ko da ko mace ɗaya ne ta shaidar cewa akwai lalle akwai hudda tsakaninsu na ciniki, don shi mai wanda ake ƙaran, wanda yake ƙaran shi ke sai da abu, shagon kusa da kusa ke, na san yana zuwa sayayya gurin shi. Au ko la bayyinatin jurrihat, a badda in ya kawo badda shaida wanda aka mikanta ta, ma'ana shaidar da aka soka. Idan badda shaidar mutumin da an soki lamarinsa ba mutumin kirki ba ne, ba wanda za a karɓi shaidarsa ba ne, ba zai zo ce ranka ɗaya ni shaida ne akwai hulɗa tsakaninsu ba, bayan ba a karɓan irin shaidarsu wadda irinsu. Illa sani'a wal muttamu wad daif, a sai mai sana'an hannu ne, mai sana'an hannu kamar tela, kamar mai rini ko maɗinki ko kafinta. To wannan idan shi aka ƙara, ba za a ce sai ka kawo shaidar cewa ma akwai hulɗa tsakaninsu, tunda mai sana'an kowa da kowa ne, gashi nan za a iya zuwa gurinsa. Ko mutam ko da ake tuhumar shi kamar da sata, to dama ba za a ce to sai an tabbatar akwai wannan hulɗa tsakanin ku ba. Waddaif ko baƙo yadda a wancan wanda ya sauke shi ya ɗauki kayansa, to ba za a ce sai an kawo hulɗa ba. Sai ce wa fi mu'ayyanin wal wadi'ata ala ahliha wal musafira ala rufqatihi wa da'awa maridin aw ba'i'in ala hadir al muzayada wa in aqarra fa, to shikenan. Yace haka nan wa fi mu'ayyan, idan ya zama to abin da ake ƙarin gashi nan abu ne mu'ayyan, gashi nan a ayyane, ka misali ba bashi ba ne, waya ce ga ta hannun wanda ake ƙara, shi kuma gashi, to wannan shi kenan ba sai a ce a kawo hudda tsakaninsu ba. Walwadiyata ko kuma ala ahliha, badda jingina ala ahliha ga mai ita, ana mutumin da ya ce ai ya dawo da ajiyar da aka bashi, to dama amini ne, sai wancan shi ce ba a dawo da shi ba, to ba za a ce sai an kawo dalilin hudda tsakaninsu ba. Yanzu ai ajiya ne kuma ya an bashi ajiya amma ya dawo da ita, to yanzu shi kuma wancan yake cewa ba a dawo masa da ita ba, shine ake to da haka nan ba buƙatar sai an tabbatar da shaidar da ke tsakaninsu. Da haka da abin da yake abin da ake da'awa ayyananne ne gashi nan, da kuma wanda maganan ajiya ne ya da'awan ajiya ga cewan ya bayar da ajiyar da ke gurinsa, to duk irin waɗannan ba a cewa sai an kafa shaida. Haka nan wal musafir, matafiyi da yake ƙara ala rufqatihi ga abokan tafiyarsa, an ya da zango ne kai ƙara wajen alƙali cewan akwai wanda yake tuhuma da cewan ya ɗaukan masa kaya, to ba za a ce sai an tabbatar da akwai hulɗa tsakaninsu ba ko yana bin shi wani abu, wannan tafiyar ita ce hulɗar. Haka nan wa da'awa maridin, da da'awan mutumin da yake mara lafiya cewan yana bin kaza, to shi ma da'awan mutum da yake mara lafiya cewa yana bin wa yana ko kaza gurin wani sai ya mutu, to ba za a ce misali sai ya mutu, to ba za a ce sai an kawo dalilin akwai hulɗa tsakaninsu ba tunda ya mutu. Au ba'i'a ala hadirul muzayada, ko kuma mutumin da mai awan cewan ya saida kayan shi a gurin da yake gurin muzayada, auction shine muzayada, cinikin muzayada, wannan ya siya wannan ya ƙara, to shi ma ba sai an ce ya kawo, idan ya ƙara ce a saida masa da kaza, ba za a ce to a tabbatar da hudda tsakaninsu ba. Duk wani yana magana inda ba sai an tabbatar da hudda ba, za a saurari ƙarar, za a saurari jawabin wanda ake ƙara. To sai ce fa in aqarra, to idan wanda ake ƙaran sai ya kirare ce eh ƙwarai yana bi na, ko kuma eh akwai haƙƙinsa a kaina, to falahul ishhadu alayhi. To yanzu mai ƙara ya samu takin sai kafa shaida cewa to ranka ya to ina kafa shaidar jama'a su ji ya yi kirari cewa ina bin shi. Walil hakimu tanbihu alayhi, nan ya halasta kuma alƙali in ma shi mai ƙaran bai ce to ranka ya an ji ya yi kirari ba, to alƙali zai iya ankarar da shi ce to kai ka ji ya yi kirari, ya ce to ranka ya a tabbatar cewa ya yi kirari, ina kafa shaida a kan. To haka ake yi saboda kada wata rana ya zo ce bai ce ba. Wa in ankara, idan wanda ake ƙara ya inkari ce ni ba ma san shi ba, bai da wani haƙƙi a kai. Ƙala, sai alƙali ce a riƙa bayyana, to sai waiwayi mai ƙara ce to kai ina shaida ka yanzu. Fa inna fa, idan ya ce shi bai da shaida, wastahalafahu, sai ya ce ma amma shi wanda nake ƙaran ya rantse ba na bin shi, ni ban da shaida ba, shaida maka ba, amma dai ya rantse ba na bin shi, sai da ya sa shi ya rantse. To yanzu idan ya rantse a fala bayyana, to yanzu ba magana kuma ya kawo shaida daga ba, tunda har ya sa shi ya rantse, ya ce to ka rantse, to misali sai ya rantse shi ba ya bin shi kan, sai kowa ya kama gaban shi. To ba magana ya dawo da kawo ƙara, ya dawo da ce yana da shaida, illa li udri, sai in uzuri ke da shi, kanisiyar kamar mantuwa. Idan mutum bai da shaida akan ƙarar da yake, sannan kuma shi wanda yake ƙaran ya inkari amma ya nemi ya rantse, ya rantse, to shikenan an ƙare. To amma idan kuma ya samo, in yana da uzurin da ya sa bai da shaida, zai iya dawo da ƙaran. Yanzu ya samu shaida, uzurin da ya sa bai kawo shaida a wancan lokacin ba shine zai gamsar da kotu. Kamar mene? Kamar nisyan, kamar ya ce ya manta da shaida ne, yanzu ya samu shaida. Aw waje da saniyan, ko kuma shaida ɗaya ya kawo, kuma ba za a karɓi shaida ɗaya a kes ɗin ba, sai kuma ya ce wancan shi ya rantsa tunda bai da cikakkun shaida, sai ya rantsa, to kuma yanzu ya samu shaida na biyu, zai iya dawo kotu. Aw ma'a yaminin in lam yarahu al-awwalu, ko kuma shaidar ɗaya gare shi. To a ƙa'ida ya halasta, akwai saɓani tsakanin malamai, shin alƙali zai iya dogara da shaida ɗaya da rantsuwan mai ƙara? Yana ƙaran wani ne akan haƙƙinsa, kuma bai kawo a wancan ya inkari ce ba abin shi, sai aka ce to shi ya kawo shaidan yana bin shi, sai ya kawo shaida ɗaya, to za a iya ƙara masa da rantsuwa sai ya cancanci abin da yake da'awa. To akwai masu fahimtar haka, akwai wanda ba su fahimtar haka, musamman Hanafiya ba su da wannan ra'ayin, amma Malikiya suna da irin wannan ra'ayin. Amma a cikin mazhaban ko a cikin malamai za a yi samun wani ke da ra'ayin, alƙali ne yana da ra'ayin shi ba zai karɓi shaida ɗaya da rantsuwa ɗaya ba. To sai ya zamanto a farko shi alƙalin baya karɓar shaida ɗaya da rantsuwa, don haka tunda mai ƙara bai kawo cikakken shaida ba, ba ma zai ce ya rantse ba. Don haka sai dai in shi mai ƙaran ya nemi wanda yake ƙaran da ya rantse, to idan ya nemi shi rantse, ya rantse ya tafi. To yanzu kuma sai alƙalin fatawarsa ta canza ko ijtihadinsa, ko kuma shi mai ƙara ya canza ɗaukar ƙara zuwa kotun da alƙalin da shi kuma yana iya karɓar shaida ɗaya da rantsuwa, to zai iya kai wancan kotun. Ko kuma in ya dawo da wannan alƙalin shi kuma ya canza ijtihadin shi cewa yanzu zai iya karɓar shaida a irin wannan yanayin da rantsuwa ɗaya da rantsuwa da shaida, to zai iya dawowa mai ƙara ya ƙara shigar da ƙara ya cancanci wancan haƙƙin nashi. Allah ya sa da nan fahimci ni. Wala hu yaminu annahu lam yuhallifu. To idan kuma an samu saɓani cewan wanda ake ƙara ya ce to ai ka rantsar da ni na kuma rantse, sai mai ƙara ce ni ya ba rantsar da kai ba. To walahu shi wanda ake ƙaran ya samu ya ce to ka rantse ba ka rantsar da ni.
Shi ne wala hu yaminu, ya samu ce rantse annahu lam yuhallifu, bai rantsa da shi ba awwalan, tun a farko. Qala al-Maziri, Imam al-Maziri ke ganin a fahimtar sama, wa kaza annahu alimun bi fisqi shuhudi, haka nan mai ƙara a wanda aka yi ƙara ya inkarin ba abun shi, mai ƙaran kuma ya kawo shaidu ga su nan, to wanda ake ƙara ya samu ya rantsar da wanda ya ƙaransa cewa bai san shaidunsa ba su kai ba ne, cewa waɗanda ba a karɓar shaidunsa ba ne. Ya mai shari'a, ina neman daga shaidu ya kawo, to ina neman ya rantse cewa wa'annan shaidun da ya kawo ba su kai ba ne, ma'ana ba waɗanda ba a karɓar shaidunsu, ko bai amfani da kalmar fasikanci, wanda ba a karɓar shaidarsu ba ne, to ya samu zai iya rantsar da shi. Wa adara ilayhi bi abaqaitu laka hujjatun, abaqiyat laka hujjatun. To idan alƙali ya saurari duka mai ƙara da wanda ake ƙara, to duk wanda zai hukunci gare shi, ka misali sai ya zamanto shaidu sun cika cikakken shaidu, don haka mai ƙara, wanda aka yi ƙara zai dawo da haƙƙi, ko kuma shaidu ba su tabbata ba, ba su samu shiga ba, shi kuma da haka wanda aka yi ƙara zai tafi da abinsa, ba wani haƙƙin da ake bin shi. To alƙali zai ba sa abin da ake ce ma izar, zai ba shi dama ya ce kana da wata hujja yanzu, da ba da hujja da me yake da suna, da ba da hujja da ba da damar mutum zai ɗaukar ƙara, da alƙali zai musu haka in yi hukunci. Kafin ya hukunci zai ce kana da sauran wata hujja? In ce bai da sauran ya hukunci ko zai sani, sai ce to za ka iya zuwa lokaci kaza bai ba za ka iya ɗaukar ƙara. To Allah ka amfani da mu, Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tashi wani diba tawjihu muta'addidin fi.